Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai zama cuta.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai ya zama cuta.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai ya zama cuta. Ciwon zuciya ruwan idaniya, rai yana yin ƙuna. Kunci na shiga ba ranar fita cikin daren aurena. Abinda na ɓoye ina yaye zai iya tauye daga farin ciki na.
In na faɗi abin ba zai kyau ba.
Sirrin ruhi.
Safiyan, ina son ka daure ka faɗa min komai da ka sani. Ka cire kunya. Idan ma nauyi na kake ji, na baka damar ka faɗa mini gaskiyar duk abin da ya faru. Domin wannan ita ce damar ka da za ka iya wanke kanka.
Bayan mun yi alwala mun yi sallah ne da ita, sai na umarce ta da mu je mu yi wanka. Sai ta nuna min da cewa ba ta so ta saka ruwa a jikinta. Na takura mata amma ta ƙi yadda, sai na rabu da ita. A lokacin ni na tashi na shiga wanka. Kafin fito daga wanka an ɗauke wuta. Sanadin babu janareto a gidan, babu yadda na iya. Haka na fito na same ta tana kwance a kan gado. Tana jira na. Bayan na zo na kwanta a kusa da ita. Kafin wani abu ya faru tsakanina da ita, sai aka kawo ta. A lokacin ne na ga abin da ya firgita ni, ya gigita ni Alhaji.
Menene ka gani kenan?
Rubutu na gani a jikinta, kuma rubutun akan ƙirjinta da kuma kusa da al'auranta.
Na lura da rubutun kuma ya yi kama da ayoyin Alkur'ani da kuma sunayen Allah. Sai na maza na tashi na matsa da kusa da ita, saboda abin da na gani ya firgita ni Alhaji. Ban taɓa ganin abu irin wannan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yi ƙoƙarin ta rufe jikinta, amma na riga na ga abin da yake jikin nata, saboda ba taɓa tsammanin cewa za a kawo wuta ba. Na yi ƙoƙarin ta min bayani akan menene wannan da aka rubuta mata, meye dalilinsa. Sai ta nuna min cewa lalle ne kawai da ake yi wa amare. Ni kuma na riga na ga abin da na gani, tabbas rubutu ne na ajami kuma da sunayen Allah.
In na rufe ba zan ci riba ba.
Sai na firgita, na nesanta kaina daga gare ta, saboda abin da na gani ya yi matuƙar tsorata ni.
Kukan zuci ba za na daina ba.
Amma ta gaya maka makasudin yadda aka yi rubutun ya zo jikinta?
Da ta gare na ya ɓaci, ta tabbatar da cewa zan iya mata abin da bai dace ba, ko kuma in fita in bar mata gidan. Shi ne ta faɗa min. Ta ce wai wani waje aka kai ta wanda ranta bai so ba, amma aka takura mata lallai sai ta je wurin.
Ina aka kai ta? Kuma ita da waye suka je gurin? Sannan kuma me aka yi mata?
Da ta faɗa min labarin, saboda ganin yadda raina ya ɓaci, Alhaji, abin da ta faɗa min shi ya kawo na sake ta, saboda ba zan taɓa iya zama da ita ba.
Menene? Kin ga gaskiya ba na son haka. Na ce zan kawo miki ruwa ko in kawo miki wani abin, kin ce a'a. To menene?
Allah sarki, gobar haka fa ba kya gidan nan. Kina can daga ke sai shi, kowa a kusa da ku. Allah sarki, Allah ka kawo mana wannan ranar mu ma.
Gaskiya ki daina gaya min wannan maganar. Wallahi gaba na faɗuwa yake.
Tabɗijan, sai ka ce wacce za a kai lahira? Gidan miji ba za a kai ki, gidan rahama, gidan da za ki ebi lada iya son ranki. Haba. Umma, kar fa a ce Umma kina jin me muke faɗa.
Ashe gulma kenan.
Ba muke yi ba.
Ba wannan ba dai yanzu. Zan ɗauki aranta.
To,
Mu je ciki.
To Umma.
Je ki sha nasiha. Sha nasiha.
Ai kullum cikin nasiha nake. Wataƙila na ta zata min yanzu.
Duk duniya babu wanda ya san inda za mu je sai ni kaɗai. Kuma duk abin da za mu yi a yau sirri ne da bai kamata wani ya sani ba.
Amma ina za mu je, Umma?
Wani waje.
Wani waje? Kuma a daidai wannan lokacin, Umma?
Yanzu ne lokacin zuwa wajen. Domin za mu je inda za a dafa ki, a tsima ki, a baki sirrin da zai miki maganin dukkan matsalarki ta rayuwa. A yau za a mallaka miki mijinki a tafin hannunki sai yadda kika yi da shi. A yau za ki mallake shi, ba shi da wani dama da zai iya yin wani abu sai abin da kika yi. A yau za ki mallaki mijinki har abada, babu shi ba sake aure.
Amma Umma.
Ki yarinya ce, ba ki san me duniya take ciki ba, sai yanzu ne za ki sani. Ina so ki san cewa duniyar mace tana farawa ne daga ranar da ta yi aure. Kuma idan ta sake Ta yi wasa da damarta, ba ta yi abin da ya dace ba, to ki sani za ta tabbata cikin ɓacin rai da baƙin ciki iya rayuwarta.
Sirrin ruhi
Don haka ba mu da lokaci. Tashi mu tafi.
ina bar shi a rai zama cuta.
To, ga mu a inda za a share miki hawaye mun zo.
Umma, gidan waye nan?
Na? Nan gidan malami na kenan. Kuma tun kafin a haife ki muke tare da shi. Don haka sai ki ta mu ƙarasa. Salamu alaikum.
Bismillah, bismillah.
Ki zauna. Bismillah. Na'am.
Alhamdulillah. Hajiya.
Na'am.
Ai kin iya cika alƙawari. Domin da a ce kin makara baki zo da wuri ba, to duk aikin da kika zo da shi ba lalle ne yiwu ba.
A'a malam, ai na san muhimmancinsa. Ni na sake? Ah.
Ita wannan kadda ita ce amaryar?
Ita ce amarya, kuma ita ce babbar ƴata.
Ita wannan din? To ina kanin nata?
Yana can a ƙasar waje ana karatu. Saboda yanayin jarabawar da suke yi ma an kusa ƙarewa, kaga ko zuwa wurin bikin ba a samu damar ya zo ba, dai ana can ana ɗan abin nan.
Kai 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 kai. Wannan gaskiya ne. Ikon Allah. Ita dai ita ce amarya ko? Alhamdulillah. Masha Allah.
Masha Allah, Hajiya. Ki gode wa Allah. Aikin da za a wa yarinyar nan, tun da nake ban taɓa wata yarinya irin aikin ba. Kuma na ga alama aiki zai karɓu. Wani irin aiki ke so a yi wannan yarinya taki?
Malam, irin wanda kake yi, irinsa nake so don ba na son je ka dawo.
Wai raƙumi da akala? Yarinya, za mu miki aiki. Ina kuma tabbatar miki in aka miki aiki, kin gama da koma me kike ciki. Amma kin san fa yanayin aikin, Hajiya. Za ki ɗan ba mu waje. Saboda kin san in an tashi yin aikin nan, su abai baɗan ba sa son a ce yawwa shine. Amma ki koma daga waje, kuma ko da zaki ji wani yanayi, to kin san alamomi ne na karɓar aiki. Yawwa.
Ba fa nisa muka yi ba fa. Mun je nan supermarket ne fa za mu sayi wasu kaya. Kuma ka san irin wannan dole a je da mutum saboda sai an gwada kar a samu matsala. Eh. Ke, ina za ki?
Umma.
Eh?
Tafi.
Mu je ina? Wai har an gama ne dandanan haka kika fito?
Umma. Umma, gaskiya ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba.
Me ba za ki iya ba?
Umma, cewa fa yana cire kayana gaba ɗaya.
To sai me? Sai me?
Haba Umma, ni fa mata aure ce. Kuma ko ni ba mata aure ba ce, bai kamata na cire kayana a gaban wani ba.
Ke, kwantar da hankalinki. Wannan abin da za a yi abu ne fa so ɗaya za a yi shi. Daga shi shi ke nan an gama, za ki mallaki mijinki har abada. Babu sauran wani abu kuma. Buƙatar mu ta biya.
Kin Hajiya, ƙyale ta. In dai wannan ne ku je, ni ba ma zan yi aikin ba.
Ya haƙuri, haba malam, ai ba a yi haka da kai ba, ya haƙuri, yanzu zan dawo da ita.
Yarinya ta tara tara ita a cikin ɗaki kamar zan kama zabuwa.
A malam, ai ba za a yi haka ba.
Aiki ne ko? Ba za a aiki.
A'a, ka a yi haka malam, ka yi haƙuri, ya haƙuri, yanzu zan dawo da ita, ya haƙuri. Kin gani ko? Bari ki ji. Me abin damuwa? Ki kwantar da hankalinki, wannan da an yi an gama yanzu fa shikenan. Amma iya saninki da tunaninki, kin taɓa jin ranar da na ce ga abin da za a yi mahaifinki ya ce a'a? Kin taɓa ganin ranar da na shimfiɗa masa sharuɗa na ce ga abin da nake so a yi ya ce ba za a yi ba? To wannan shine sirrin in baki sani ba. Idan aka riga aka yi wannan, to ina miki albishir da cewa kin gama da ɓangaren ɗa namiji, kin mallake shi sai yadda kika yi da shi. Ai shine raƙumi da akalar. Kuma menene abin ɗaga hankali?
Matsa matsa ruhanin sa da.
To,
Da bai faɗo da baki ina bar.
kin huta Hindu, kin huta har abada. Wannan shine kaɗai gatan da zan iya yi miki. Kar ki ga cewa abin yayi tsauri da yawa. Allah kaɗai ya san irin abubuwan da wannan abin zai tare miki.
Yanzu Umma, ke ma haka ya miki?
Ni ma an yi min irin nawa. Kin zaci kowace mace haka take zaune babu shiri? Kashi 80 a cikin 100 kowace akwai irin shirin da take zaune a kansa saboda gujewa wulaƙancin namiji. Idan kika shiga gida yanzu kika tarar da akwai mata huɗu a gidan, duk wacce tafi shiri za ki ga ita ce tauraruwar gidan. Don haka kowace mace akwai irin shirin da take yi don kula da kanta.
Duk kuwa sakar yadda ta yadda ta zauna ba tare da ta nema wa kanta mafita ba, to lallai ta tabbata ballagaza, sha sha sha, kuma tana tare da ganin takaici. Ke dai Allah ya taimake ki, sai dai ni miki murna.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai zama cuta.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki.
Ta yi maka kwatancen gidan malamin?
Lallai ta yi min kwatance.
Amma kuma za ka gane kwatancen da ta yi maka?
Insha Allah zan iya ganewa.
Safiyan, lallai ya kamata mu je mu sa a kama shi wannan malamin. Domin barinsu a doron ƙasa masifa ce.
Abadan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu. Wallahi gani na yi saɓon da ta aikata. Ya munana, shi yasa na ga ba zan iya zama da ita ba. Saboda na tsorata sosai.
Safiyan, wannan hukunci da ka yanke shine mafi daidai, shine mafi a'ala. Da baka sake ta ba kuma ka zo gurina neman shawara, ni ubanta ni zan ce ka sake ta saki uku, domin abin da kai shine daidai hukuncin da ta yi.
Wai ni kamala yaushe za ka yi aure ne?
Aure? Ke kan kin san ni babu sha'anin aure a gabana yanzu.
To.
Kin ga dai a nan ɗakin zan ci in sha. Kuma a nan ɗakin duk wani abu da zai taso wanda za ki ji shi a ranki. Kuma me za ki faɗa? Ana samu.
Yawa, malam, so nawa ma kace in zuba masa? So biyu ko?
Eh, so biyu za ki sa. Idan kika sa so biyu, kai ki sake ki zuba yayi yawa har ya gane ɗanɗanon abincin ya canza. Ki zuba daidai misali.
Kaɗan kawai.
Yawwa.
Zan iya ɗaukan kamar hannu biyu ko ɗaya haka.
Yawwa. Idan kuma yaron bai daina miki rashin kunya ba, to ki dawo ki gaya mu. Za mu yi mai irin yadda muka yi uwar.
Ka bar shi kawai. Ai ka yi aikin kuma ya bi. Tunda ubansa ma ya bi, ai dole shi ma ya bi. Kaga ai babu matsala. Kowa yana tafiya yadda nake so wallahi, ina cikin farin ciki kwana. Ni bari in tafi.
Da wuri haka?
Wallahi bari in tafi, ba wani abin da za ka.
To ai da na so mu ɗan tattauna. Gashi nan. Ya dai lafiya ko kuma wa za a duba ne a cikin?
Kaga malam, kar ka mana hayaniya, mu 'yan sanda daga CID mun zo bincike ne akan abin da ake zargin ka aikata.
To.
Ba ka san laifin da ka aikata ba.
To.
Ka san wannan?
Gaskiya ban san wannan.
Yalla bai. Ka san wannan?
Officer.
Kai mana bayani, mu 'yan sanda ne. In ba haka ba duk abin da muka yi maka kai ka jawo.
Sai yanzu na gane ta.
Duk da aka ce baka santa ba, me ya haɗinka da ita?
Eh, hoton ne dan mun galma
Ba ka gani, eh.
Amma dai wannan yarinyar, ai shekaran jiya ma sun zo nan ita da mahaifiyarta na yi mata aiki.
Kai wani irin aiki kai musu?
A aiki ne dai irin wanda in za a yi wa amare aure mukan saba yi musu, wanda ake ce masa raƙumi da akala.
Kai mana bayani yadda za mu fahimta menene raƙumi da akala.
Wato shi ma ɗan sandan ne?
Malin tambayin da muke ba da shi ba ɗan sanda ba ne.
To Shi aikin raƙumi da akala aiki ne wanda akan samu a yi shi a dukkanin wani sassa na jikin ita yarinya.
Ka ci gaba da bayaninka.
To in aka yi wannan aikin a jikinta, ni ma sai in bunawa sassan jikin.
Ina zuwa, bashi bashi kai.
Bashi.
Ya haƙuri.
Bari tunda abu ya koma hannun hukuma.
Amma dai wannan ba wallahi baka da mutunci. Wannan dan iskan malami ne.
Kai haƙuri, ƙyale shi. Tunda da hukuma a cikin al'amarin, koma gurinka.
Ka yi haƙuri.
Tunda da hukuma ka yi haƙuri, kai dai tsinannen mutum. Ba za ka gama da duniya lafiya ba, insha Allah. Malamai ku yi aikin ku a kansa.
Tsakanin mu ranka ya daɗe ba wani magana ɓoye-ɓoye. Da na yi rubuce-rubucen da zan a sassan jikina, to sai muka samu dama muka ɗan keɓe da
Eh. Eh. Yanzu kai kotun wannan bayani za mu tafi da kai sai ka je ka bayani a can.
illallah.
Wannan shine magana.
To ranka ya daɗe da sun ɗan ba mu waje.
Ba ma yin kes a gidan mutane, amma mu je can, in mu je sai kai mana bayani in detail.
Ke ma da ke za mu tafi station.
Wallahi tallahi ni matan aure ce. Na rantsa da Allah ni matan aure ce, ku yi haƙuri ku bar ni in tafi, kar ku kai ni police station.
Yi wallahi.
Sai dai ko ita ma ka zana mata ne ko baka zana ba?
To ai ranka ya daɗe duk wanda kaga ya shigo nan ai ba a bincike.
Wallahi bai zana mun ba.
To shi kenan, to mu je sai mu je.
A'a, a'a, a'a.
Ka ga malam. Ba ma bayani nan.
To in mun je police station, mijin naki sai je karɓi.
In mun je
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ranka ya daɗe ni ba zuwa police station ɗin ba wallahi inda ranka shine abin tsoro wallahi.
Inda ranka ko?
Eh.
Baka tsoron Allah sai inda ranka. Sai ku riƙa mana rashin mutunci, kuna zagin mutane a gari, kuna ce ku ne malamai.
Ai ka san ce ku ce na gidan rediyo.
Allah ya tona asirinka. Wallahi sai in ka fito da ranka sannan zaka ji sunanka inda ranka.
La haula wala quwwata illa billah.
Allah ya tsine ma albarka.
Mu je, mu je.
mu je malam, mu je mu je mu je mu je mu je.
Alhaji ina zuwa akwai
Mu je. A'a, mu je.
Alƙali, mu je kawai malam.
Allah.
A mu je mu je mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas, Safwan, kana da hujja mai ƙarfi na yin wannan sakin. Kuma ni ma ya zama min wajibi in aikata irin abin da ka aikata.
Shi yasa nake faɗa Abba, saboda fallasa sirrin zai iya haifar da wani abu daban.
Faɗan wannan sirrin shine daidai. Domin ni ta daɗe tana cutar da ni. Kuma yau gashi har ta koya wa ‘yarta Hindu irin abubuwan take aikatawa. Wannan al'amari zai iya haifar min da ciwon zuciya har ta kai ni ga mutuwa. To amma ba komai, ta riga ta faru. Wallahi Safwan, wallahi Safwan, da ina da wata ‘yar da na da tarbiyyarta sai na aura maka ita a madadin Hindu ko kuma wata ‘yar da take cikin dangin. Ba babu.
Sirrin ruhi da bai faɗo da baki, ina bar shi a rai ya zama cuta.
Sirrin ruhi da bai faɗo da ba.
Dole ne ka shiga ɗimuwa, Habibu. Dole ne ka ɗauki kowane irin mataki akan wannan al'amari. Na tabbata ka yi aiki da hankali, ka yi aiki da ilimi, da baka ɗauki tsatsauran matakin duka ko amfani da makami ba. Wannan al'amari ya ɓaci, munin sama ya ɓaci.
Allah ya gata wa rayuwata ta ruguje ga baki ɗaya. Ban san yadda za in tattaro ta in haɗa ta ba, ta ina zan fara. Ta ina.
Dukkanin abin da ya rugurguje a rayuwa zai gyaru. Duk mutum da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da wata masifa, irin wannan masifar ya cinye wannan jarrabawas, shi ne mai nasara. Kamar inda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa, yana cewa idan muka jarrabe ku da bala'i ko wata masifa, mutum ya jure ya cinye wannan jarrabawa, Ubangiji ya ce a yi masa bishara shi ne mai samun alheri nan gaba. Kai haƙuri, Habibu.
Na gode Allah ya gata wa. Na gode.
Za ka nuna kai haƙuri, ka daure kai wa iyalinka gafara, ka nuna musu yadda za su nemi gafarar Ubangiji, ka kuma nuna musu yadda za su kusata ga mahaliccinsu, domin shi suka saɓawa. Amma idan ka ce za ka guje su, za ka ƙyamace su, to ka sani kai kaɗai ne wanda ya rage yanzu da suke ganin darajarsa, suke ganin ƙimarsa.
To, Allah ya sauƙa.
Amma Allah ya gata malam, sai dai ita mai ɗakin nawa ta yi tafiyar da ba za ta dawo ba. Kuma ni ba zan iya zama da ita ba har abada, Allah ya gata malam.
Na sani. To amma ita ‘yarka ai ba ku rabu ba. Sannan ita kanta matar taka ba ku rabu ba. Domin akwai ‘ya'ya guda biyu a tsakaninku. Idan kai baka sadar da zumuncin da yake tsakaninka kai da ita ba, to wa'annan ‘ya'yan guda biyu za su sadar da zumuncin da yake tsakaninsu da ita da su.
Gaskiya.
Yanzu ina son ka kai ni wajen ‘yar taka, ina son ganta. Domin na fahimci labarin da ka bani kamar dole aka yi mata akan wannan al'amarin, ba sarranta ba ne.
Haka ne. To, bismillah, Allah ya gata. Bismillah.
Bismillah.
Sa. Me zaki? Bani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fiya fiya. Me ka fiya fiya gidana? Me zaki da shi?
Kashe kaina zan yi, Abba.
Me yasa za ki kashe kanki, Hindu?
Dan na rasa dukkan farin ciki a rayuwata. Na rasa mijina, na rasa ka, na rasa soyayyar dangina. Sannan Ubangiji yana fushi da ni, gwamma na kashe kaina na huta kawai.
Bai gaya miki? Hindu, wane ne ya gaya miki idan kin kashe kanki kin huta? Da karanta kika yi amfani da wannan abin da za ki kashe kanki, kika kashe kanki. Daga sannan ne wahalar ki ta fara. Walau mala'ikun azaba da za su ɗauran ki ɗaukan wannan zai a kar ka za su yi miki. Sannan ki tarar da azaba cikin kabari, ƙasa a cikin ƙasa, duhu a cikin duhu, kabari ya matse ki, ƙashin haƙarƙarinki na dama sai ya shiga cikin na hagu saboda matsatsa. Sannan kuma ki tashi ki haɗu da azaba da musiba da ranar tashin alkiyama. Allah ya jefa ki a wuta, ki shiga har abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk mutumin da ya kashe kansa da wani abin kisa kamar inda zaki sha guba yanzu, to zai tashi da wannan abin a hannunsa a cikin wutar jahannama. Ya sha ya mutu, ya sake sha ya mutu, khalidan mukalladan fiha abadan, har abada ba zai fita.
Na shiga uku. Na shiga uku, ina zan sa kaina. Ni wallahi da ma ban zo duniyar nan ba. Shikenan malam. Ni ba ni da wani zaɓi na kaina.
Ɗan adam duk inda yake yana da zaɓi ƙwaya uku. Baya rasa zaɓin nan sai ranar da ija numfashinsa na ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai daina karɓar tuban bayansa ba sai ranar da rana ta huro ta inda take faɗuwa, sannan ne aka rufe ƙofar tuba. Matsawar wannan tuban an yi shi da ikhlasi, sannan an ƙudurce a zuciya ba za a sake komawa wannan zunubin da aka aikata ba, to tabbas Allah Ubangiji zai yi.
Ba irin laifin da muka aikata ba, malam. Ina jin abba na bai gaya maka laifin da muka aikata ba. Tuɓewa na yi, aka rubuta min ayoyin Allah a sassan tsiraicin jikina. Sannan aka yi alfasha da ni.
A cikin wannan ƙazantar aka ɗauke ni aka kai ni ɗakin mijina. Wannan shi ne abin da na aikata ma Allah.
Hindu albashir, darajar tuba da girma irin na tuba a wajen Allah ya fi ƙarfin wannan aikin da kuka aikata. Da farko dai ya kamata ki san laifin da kika aikata. Akwai aya Alƙur'ani a cikin suratul Baqara, aya ta 102. Ita ma aya ta 102, wannan ayar ta bayyana yin hakan kafirci.
Wayyo Allah na.
Sannan akwai hadisi da Dawud ya fito da shi. A nan ma manzon Allah yana cewa dukkanin mutumin da ya je wajen malamin duba ko boka, ma'ana mai yin dabo ko tsafi, to ya ƙaryata abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi. Sannan kuma ma akwai wani hadisi da Muslim ya zo da shi. A cikin wannan hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya mana umarni, ya ce ittaqi sab'al mubiqati, ku guji abubuwa guda bakwai wanda suke halakarwa. Na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sihiri, shine ma'ana tsafi ko dawo. Sannan ya ce ku guji shirka, ku guji cin dukiyar marayu, ku guji kashe rai, ku guji cin riba, ku guji gudu ranar daga, shine a tawalli yau zafi, ranar da ake buga yaƙi da kafiri, ranar da ake buga yaƙi da kafirai da musulmi mutum ya juya da baya. Wa qazafal muhsanatil mu'minatil gafilati, Annabi ya ce da yawan mumina wacce ta rabkana da bautar Ubangiji yi mata kazafi a jefe ta. Wannan abubuwan guda bakwai suna halaka. Irin wannan hadisan da su da iri-irinsu suna da yawa, ba za mu iya kawo su a nan ba. Sai kuma na biyu da kuka aikata, kun tozartar da ayoyin Alƙur'ani. Alƙur'ani da ya zama mai tsarki, wanda ake sa ran yana daga cikin waɗanda za su ceci bawa. Dama kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa Alƙur'ani hujjatun laka aw alayka. Imma dai Alƙur'ani ya zama hujja a gare ka, Alƙur'ani ya zama hujja a kanka ka tafi wuta, ko Alƙur'ani ya zama hujja a gare ka ka shiga aljanna. Yanzu kina zaton cewa Hindu Alƙur'ani zai miki kyakkyawar shaida a gaban Ubangiji.
Na shiga uku.
Wannan kenan. Sai kuma abin da baki kika aikata ba. Mahaifiyarki ta kai shekaru 20 da 'yan wasu abubuwa tana aikatawa. Hindu, mata da yawa suna cikin bala'i, mata da yawa suna cikin fushin Ubangiji, saboda sun haukace, sun makace, sai sun mallake mazajensu ko ta halin kaka. Banda wancan abin da muka faɗa muka ce sihiri shirka ne, kafirci, duk da haka sai sun cutar da mazajen nasu. Sannan kuma bayan su mazajen nan nasu su ne hanyarsu da za su samu rahamar Ubangiji, amma suka yi fatali da wannan hanyar, suka nuna sun yafe ba sa so, su sun zaɓi wuta. Wallahi ko rantsuwa sai in yi, duk matar da ta mutu tana yi wa mijinta sihiri, ko ƙanshin aljanna ba za ta ji ba. Face in ta ankara ta nemi gafararsa tun a duniya kafin su koma ga Allah.
Hindu, mata da yawa sun mai da mazajensu tamkar bayansu. Wasu an warware musu hankalinsu. Wasu an raba su da iyayensu. Wasu matansu sun shiga tsakaninsu da 'ya'yayensu. Wasu matansu sun hana su ji daɗin rayuwarsu. Wasu matansu sun haramta musu abin da aka halatta musu. Wasu an yi fatali da jin daɗin rayuwarsu. Haɓa mata, duniyar nan ba tabbata ba ce. Lahira ita ce gidan dawwama, kuma a kusa take. Ko yanzu ne, ko yau ne, ko gobe. Zan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, wallahi duk matar da ta mutu cikin yardar mijinta ta ma shiga aljanna ta gaba. Mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ranar hisabi tana iya kasancewa ko yanzu ko anjima. Man mata baka da kamata kiyamu. Duk mutumin da ya mutu alƙiyamarsa ta riga ta tsaya, kuma kabari shine farkon inda ake fara yin hukunci. Mutum yana iya wayar gari akan gadansa, amma dare yi masa ina cikin kabarinsa.
Malam, yanzu ya zan yi?
Farko nadama, sannan ki kudirce a zuciyarki ba za ki sake aikata zunubi ba. Sannan ki ɗauki istighfari da yawan yin bauta ga Ubangiji. Insha Allah duk bakin da ke ganin zuciyarki ta yi, Allah zai haskaka ta in Allah ya so.
Da Allah malam, ina neman wata alfarma a gurinka.
Wace alfarma kike nema?
Malam, ga abba na. Ka roƙe shi ya yafe min, domin ya tabbata yana fushi da ni, kuma fushi mai tsanani. Wallahi ban sanya wannan al'amarin ya faru da ni ba. Fin ƙarfi na aka yi, ta yi kuma asiri aka yi min yi tasiri a kaina.
Hindu.
Na'am abba.
Allah ya gafarta malam, ina son ka zama shaida. Allah kuma shi ne babban shaida. Na yafe wa ɗata duniya da lahira.
Alhamdulillah.
Na yafe miki ne.
Na gode abba. Na gode abba. Ban taɓa tunanin za ka yafe min cikin sauƙi haka ba. Kuma insha Allahu na maka alƙawari ba za ka taɓa samun haka daga gare ni ba. Kuma sai na yi abin da za ka yi alfahari da ni. Ta Allah malam, ina son ku taya ni da addu'a. Allah ya kama mijin aure. Don na san yanzu babu wanda zai aure ni in dai har ya ji abin da na aikata.
Ai Allah Ubangiji baya tozarta bawansa bayan ya yafe masa. Ubangiji ya fi mahaifinki san ya yafe masa. Ubangiji ya fi mahaifinki san ya yafe miki. Ubangiji yana jin daɗin mutum ya nemi tubansa fiye da yadda wanda ya ji kishirwa yake neman wansa. Ba ki daina kuka. Ki share hawan ki je jiki a wani ki sallah. Ci gaba da roƙon Ubangiji gafara kin ji? Allah ya kyauta.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Sai mu tafi ko?
Eh, ina zuwa ina so. Kai Awalu.
A wani kana ji na? Shigo shigo falo yanzu nan.
Alaikum.
Wa alaikum assalam. Awalu, ya aka yi? Mota ba matsala? To alhamdulillah. Za ka ɗauki malam sai a kai shi gida. Ka tafi a hankali.
Umarni naka cika gida.
Je ka.
Yanzu abin da ya rage, ita ma a mai ɗakin naka zan je in haɗa da ita da iyayenta in zaunar da su, saboda idan ba a sake wa abin tafkar hanci ba sai kuma na biyo baya.
Haka ne.
Eh, haka za a yi. Sannan kuma kai matuƙar birge ni.
Na gode, Allah ya gata.
Eh, sosai kai yadda ake so.
Na gode.
Duk inda dattaku yake ka kai.
Na gode.
Saboda cinye sirri wani abu ne mai kyau a rayuwa. Kuma da baka ɗauki wani mummunan mataki wanda za ka illata a iyalanka ba.
Na gode, Allah ya gata. Na gode.
Masha Allah.
Na gode.
To kuma da alhamdulillah, sai mun haɗu. Kuma na je ɗin Ya kamata a ce zo in sanar da kai.
Na. To Allah ya duk da yadda abin ya kasance. Insha Allah.
Ki tsaya na ce!